Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, ga mu da wannan uban biki a karo na biyu. Zai mika godiyar shi ga mutanen da suka zo suka taya shi wannan murna, kuma gashi dai an yi wannan abu lami lafiya kuma an gama lami lafiya. Al'ummar duniya, kamar da muke hidi, mu wakilan al'umma ne, da abin da aka yi za mu je mu ɗauko mu kuma gwada muku. KB, zan sake jefa maka wata tambaya da ne maka ɗazu. Ya kaji da kaga hilin nan ya cika? Ka duba ga yawan hilin nan, ya kaji da hilin nan ya cika?
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai da annashuwa.
Kallon kamera.
Saboda duba da yadda na ga yaro da babban, manya da ƙananu sun hallara wannan wuri, da wanda muka samu damar gayyata da wanda ba samu damar gayyata ba, sun mana gudunmuwa kamar yadda ya kamata. Duk wanda suka zo wannan wuri, babba da yaro, mace da namiji, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Jin daɗi na shine yadda muka zo muka yi wasan nan, mun tashi an zo lafiya kuma mun tashi lafiya. Kuma ina ma sauran mutane addu'a, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya haɗa mu da alkhairinsa da ke akwai a ciki, da kuma mutanen da suka halar wannan wuri, ina kowa fatan alkhairi.
KB, duk da na san cewa ku dai a nan ɓangaren ku karkara kusan wannan matsala tana da sauƙi, amma kai a tunaninka wace hanya za a bi a magance matsalar sare-sare a cikin garin Katsina?
Alhamdulillah, matsalar sare-sare a Katsina abu ce mai sauƙi wadda in an so a kawar da matsalarta. Na farko, akwai laifin manya daga ciki.
Na manya kamar suwa? Kamar manya manyan waɗanda suke harkar koko annan manya?
Manya waɗanda suke harkan. Kamar ni ne san zan iya leader ɗinka daga cikin mutanen da kuke wani ɓangaranci da su, to ya kamata mu ringa ba junan mu shawarwari na gari, duba da yanayin da muke a ciki a yanzu, saboda duk irin wannan sare-saren su ne suka ɓata mana harkoki a wannan lokacin yanzu, saboda muna fama da insecurity. Ya kamata irin wannan abun ya kawo, mu zo mu zanna lafiya da kowa, saboda dukkan mutumin da zai neme ka da harka ta sare-sare ka bashi ba, in ma ka ga ba za ka iya ba, ka ba wa hukuma shi, domin mu mu bambanta tsakankanin mu da su. Mu harkar farauta ke haɗa mu da kowa da daji, ba sata ko ɓanna shagunan wasu ba da sauransu. To ya kamata ina kira ga manyanmu da shugabanninmu da sauransu, ya kamata su ringa lura a duk lokacin da aka haɗu irin wannan, su ringa kiran mutane na kowane ɓangare kan zama a tattauna irin matsalolin da suke faruwa a cikin mu. Ya kamata a ce Katsina kamar yanzu a ce irin wannan sare-saren masu kau, saboda duba da yanayin da muke ciki, kowa na iya zauwa ya bai kowa shawara. To rashin zaman ne a zanna ana ba juna shawara, sai mu tsaya muna jiran wani muna, ko kuma ka rinka faɗa kai kana jiran wani ko wani sauransu, bai kamata ba. Dan farauta baya gaba irin wannan.
A ƙarshe KB, akwai mutum biyu zuwa uku wayanda an san su a garin Katsina. Na farko akwai Abu Makamanna, wanda wannan waƙa ta faɗa mawa, na gidanmu ne. Sannan kuma akwai Sarki Gwagwa. Wasu alaƙa ke tsakaninka da wannan mutane?
To, Sarki Gwagwa mai gidana ne kuma amini na ne, kuma ya ɗaukan tamfar aboki ko ƙane ma zan ce. Abu Makamanna kuma mai gidana ne, kuma kusan mun tashi tare. Masali ma zai iya zuwa a gidanmu wajen kakanmu Musa Waya ya kwana, gari ya waye ya tafi a gaisuwa ta arziki, kuma idan ta kama duk abin.